Wannan hular ta yi maka kyau.
Allah, iya abin da zaki ce kenan. Hula ta ce kawai ta mai kyau. Ni ba mai kyau ba sai hular tawa.
Dawa ne maka alkawari. Duk ranar da ka auro wannan sallamammiyar ta shigo cikin gidan nan dama.
Amma gaskiya kin ba mu mamaki. Wallahi. Abun kuma ya tashi daga kan shi Zaid ɗin ya koma kan mahaifiyarsa ko? Rashin kunyan naki ya tashi daga kan nasa ya koma kan mahaifiyarsa. Ya dace? Wane irin wulakanci ne wannan? To tsaya in gaya miki, a matsayinmu na 'yan uwanki da iyayenki, wato iyayenmu kenan, mun gama miki komai. Tunda har aka gare ki.
Abin da nake so in gaya miki ya kasance kin kiyaye shine ki zama mai biyayya ga mijinki. Yi na yi, bari na bari. Ki kasance kin zauna lafiya da abokiyar zamanki. Ki kuma yi ƙoƙarin hana kanki abin da mijinki baya son ki shiga. Idan kika yi haka, za ki zauna lafiya a gidan mijinki. Bin ƙa'idojin miji shi ake sa cewa a ce ta mallake shi ko an mallake ta. Sannan aljannan ya mace na duk duniyar mijinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da za a umarci ɗayan ku ya ɗayan ku sujjada, da an umarci mace ta mijinta sujjada. To don haka dan Allah kyakkyawar tarbiyya kika taso da shi a nan gidan, ki nuna shi a gidan mijinki. Wannan shine zai nuna mana cewa stamp na tarbiyyar gidanku da aka nuna miki. Kin ji ko? Allah miki albarka.
Amin Abba. Na gode sosai. Kuma insha Allahu ba zan yi canza daga yadda ka san ni ba. Dai kawai addu'ar ku nake nema na fatan dacewa. Ubangiji ya sada ni da alkhairin da yake cikin gidan ya kuma kare ni daga sharrin da yake cikinta.
Allah ya miki albarka.
Amin. Na gode Umma.
In za ki tafi wasu kayayyaki nan da na kawo, sai a haɗa su a mota.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wai, amarya ta ango. Amarya ba ki laifi ko kin kashe dan masu gida. To, ga mijinki nan. Dama an ce hannun karɓa hannun mayarwa.
Na gode. Kuma ka cika ɗan halak. Mai gaskiya da riƙon amana. Ina taya mijina, angona, uban 'ya'yana murnar samun amini na gari.
To na gode.
To ya kamata mu je in raka ka ko? Dan na ji ka zaƙe kana ta zuba.
Kaga, ka zo gama wasu karkan ba. To.
Haka za a yi?
Eh to, na san dai gobe ba ka fito aiki ba, in ji ba ka fito ba. To ban dai san kwana nawa za ka yi kafin ka fito aiki ba, amma mai waya ko? To, yadda ta kama dai.
To ni da ban ce ba kai ne ka ce.
To, sai mun yi magana ko?
Ta madalla ba za ka bari raka kan ba?
A, yi zaman ka.
Kin zauna kin yi shiru. Amarsu ta ango. Ya kamata ki ɗan ce wani abu.
Zan ce.
Komai ma. Irin naku na mata.
Wannan hular ta yi maka kyau.
Allah, iya abin da zaki ce kenan. Hula ta ce kawai ta mai kyau. Ni ba mai kyau ba sai hular tawa.
Dawa ne maka alƙawari. Duk ranar da ka auro wannan sallamammiyar ta shigo cikin gidan nan dama.
Fati, menene?
Wani mummunan mafarki ne. Ga dukkan alamu akwai wani abin da yake bibiyar mu a cikin gidan nan.
Kada ki damu, kwanta ki bacci. In Allah yadda ba zai nasara da mu. Bari kwanta ki bacci. Bari in yi alwala. Fati. Fati. Fati.
Kai, baka gan shi ba ne ba?
No sir. No sir.
Hello sir. Wallahi suspect din ya gudu sir. Eh sir. Insha Allah sir, za mu yi ƙoƙari za mu kamo shi duk inda yake, da ma masu hali irin nashi, insha Allah ko ina suke sai mun kawo da su. Okay sir. Thank you sir.
Ki tafi ki bani guri. Ke ma azzaluma ce. Na san da wanda kai da kika zo mun?
Ni ba macuciya ba ce ba, kuma ba zan cuce ka ba. Magananka ya ƙona min zuciya. Na san kai aka zalunta, kuma an cuce ka.
Kamar yadda ta cuce ni, haka ke ma kike so ki cuce ni. Ai duk ɗaya kuke.
Ni ba zan cutar da kai ba. Ni lauya ce mai zaman kanta. Mijina kuma ma'aikaci ne na kare haƙƙin bil'adama. In ka yadda da mu, ka zo mu je, mu za mu taimake ka.
Na gaya miki tun da farko, ba na buƙatar taimakonki. Ba na buƙatar taimakonki. Ki bar na inda kawai nake zama.
Zaki ja da duk wanda ya far mini. In nai laifuka gare ki, ki yafe mini. Garkuwa gare ni, ki share mini. Abadan kar ki bar magauta su haye mini.
Gaskiya daga jin maganganun da suke fitowa a bakin bawan Allah nan, akwai alamun gaskiya a tattare da shi.
Yanzu ba a la'akari da maganganun da suke fitowa daga bakin mutane. Rayuwa ta riga ta lalace. Lamarin yanzu ya riga ya gurɓace. Za ki ga mai kuɗi yana cutar talaka, talaka na cutar mai kuɗi. Kowa kansu yake so.
Mu nufe shi da alkhairi, sannan mu dubi fa'idan taimako ga wanda yake buƙatan taimako.
Amina, wannan mutumin shi ya ce miki yana buƙatar taimako?
Yana buƙatan taimako, ya kamata a taimaka masa.
Shikenan. Zan yi tafiya. Idan na dawo, zan duba al'amarin.
Allah ya nuna mana. Allah ya dawo da kai lafiya.
Munafuka! Kukan me kike? Kukan munafunci? To na gasken yana nan tafi in Allah ya so ya yadda. Bari ki ji. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana nan a madakata. Masanin sirrin ɓoye da na fili. Muguwa. Duk abin da kika kulla da hannunki zaki warware shi alfarma annabi da alkur'ani. Ko a nan duniya ko a can lahira. Munafuka. Zaki na gaske. Munafuka.
Allah na gode maka da wannan mafarkin ba a zahiri ba ne. To da da gaske ne yanzu ya zan yi? Dama gashi muna da ƙwallalliya da wannan tsohuwar. Tabɗi jam. Tabɗi jam. Da sirrin ɓoye zai fito fili. Da kwa na shiga uku. To.